Soyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Baƙin Dare, wallafar Asminat Ziyan. Bafulatani ya ci gaba da faɗin, yanzu kamar wannan baiwa Allah da kuke gani, ɗazuman yi magana na tsawatarwa aljanin da ke tare da ita akan ya bar jikinta, amma ya ce turo shi aka yi, kuma shi yanzu har da cikin sama a jikinta, ba zai taɓa rabuwa da ita ba har abada, domin wani irin so ne yake mata wanda ɗan adam bai taɓa yi wa jininsa kwatankwacinsa ba. Na rarrashe shi ƙarshen rarrashi, amma ya ce in fitar da kaina. A nan ina muku wasiya ne, domin shi furuci ko na ɗan adam abin tsoro ne, ballantana baƙin aljani irin na jikin Ruƙayya. Idan na ga ƙarshen wannan ƙaddara to, idan kuma ban gani ba, ga yadda ake ruƙiya, ba wai kara zube ba. Kamar yadda kuka gani mun yi alwala, shine mataki na farko a gare mu. Na biyu shine riƙe jijiyoyi ko gashin mara lafiya, domin idan ba a yi hakan ba aljani zai iya guduwa. Na uku shine karanta Alƙur'ani, domin ga baki ɗaya Alƙur'ani waraka ne, amma an fi amfani da waɗannan ayoyi gurin ruƙiya. Suratul Baqara aya ta 1 zuwa ta 4, sai aya ta 102, aya ta 164 da kuma aya ta 266, sai aya ta 285 zuwa ta 286, sai kuma Suratul Ali Imran aya ta 17, Suratul Yunus kuwa aya ta 80 zuwa ta 82, so Suratul Mu'minun aya ta 115 zuwa ta 118, sai Suratul Jinni aya ta 1 zuwa ta 9. To a ciki duk wanda aka yi amfani da su, mara lafiya zai yi magana ko kakarin amai. To a nan ya rage naka magana da aljani ko akasin haka. Amma fa dole idan magana da aljanin yayi a sa kula sosai, kasancewar aljanu mafiya yawa sun cika ƙarya da annamimanci, sun ƙware gurin jefa fitina ga zukatan bil'adama, don haka sai a lura da wannan. Jiki a matuƙar sanyaye Buba ya ajiye goron numfashi da cewa, "Bafa, ni dai da zaka bari tunda yayi wannan furuci sai a kai ta ga wani." Murmushi Baffa ya yi sosai tare da dafa kafaɗar Buba ya ce, "Ba a yi aljanin da zai bani tsoro ba a duniya Buba, Allah shine abin tsoro. Ko wani abu ya same ni to na imani Allah ya kaddara tun kafin mu zo duniya. Kana da shi da ya furucin ganin bayana da ni da na roƙe shi ya bar jikinta, babu wanda ya san gaibu, don haka mutuwa ce kaɗai ta isa ta dakatar da ni." Shiru mai cike da tsoro ne ya ratsa su. Cikin daddaɗan sauti da tajwidi Baffa ya ja basmala mai tada tsigar jiki. Kana ya ja Ummul Qur'an, sannan ya ɗora aya ta 102 cikin Suratul Baqara. Tun kafin a yi nisa gashin jikin Ruqayya ya soma miƙewa, da ƙarfi ta sa hannuwanta ta dafe kanta tare da murginawa sosai alamar zugi. Amma hakan bai sa Baffa tsayawa ba, sai ma zaƙaƙa murya da ya ci gaba da yi. Cikin murya irin ta dattijawan jinnu wanda suka ƙoshi da shirka ya ce, "Dakata, kana ƙona ni, kana ƙona min jiki, na faɗa maka ko? Wayyo na ban na lalace, ka yi min rai." Ɗan tsagaitawa Baffa da cewa, "Za ka fita ne ko na ci gaba?" Yana haki ya ce, "Ba zan iya barinta ba, turo na aka yi, kuma inna ta ce in na saki Ruƙayya ba ta yafe min ba." Murmushi Baffa da cewa, "Wace ce inna? Uwar mu ce aljanu, ka rabu da mu, idan kuma ba haka ba da kai da iyalanka duk za ku yi kuka." Ba tare da Baffa ya ce uffan ba ya ɗora da wata aya. Ai kuwa ya rangada ihu da cewa, "Zan fita." Babu alamar wasa tare da Baffa ya ce, "Na tsaya, kai gaggawar fita a jikinta, akan me kake wahalar da ita? Dan turo ka aka yi, me yasa ba za ka je ka yi rayuwarka da jinsinka ba?" Sai da aljanin ya ja majina ya ce, "Muna son Ruƙayya so mai wuyar fassara da misali, ka rabu da ita, za mu yi zaman mu." Da ƙarfi malam ya ce, "Lallai ka shirya ƙonewa, domin yau ko ni ko kai." Aljani ya ce, "Ban shirya ba, kar ka yi min haka, muna santa." Cike da tsawa Baffa ya ce, "Haka ake so da zalunci da hana mutum rayuwarsa ta yau da kullum?" Aljanin a jigace ya ce, "To ka yi haƙuri, za mu daina wahalar da ita, amma ba da son ranmu ba ne, laifin malam ne da nata da take sakaci da tsarki. Tana shiga ban ɗaki babu ɗan kwali kuma babu takalmi a ƙafarta, domin da tana tare da tsarki da za mu shiga jikinta ba, kuma muna bala'in sha'awar matar da ke yawo babu takalmi." Baffa ya ce, "Naji, amma ba hujja ba ne, ka fita ko kuma na ƙona ka wallahi." Shiru aljani ya yi alamar ba zai fita ba. Baffa ya sake ɗaurawa da karatun, ai kuwa ta wani dunkule tana wani ihu da mugun ƙarfi. Can ya ce, "Zan fita amma da sharaɗi." A fusace ya ce, "Faɗi sharaɗin na ji." "Zan fita amma ta idanunta." Baffa ya ce, "Ban yadda ba." Shi kuma ya ce, "To ni ta nan kaɗai zan fita, ita ce hanya mafi sauƙi." Babu sassauci Baffa ya ce, "Ban yadda ka nakasa ta ba, ta inda ka biyo ta nan za ka fita."
Mugu macuci kawai. Kuka aljanin ya saka wiwi da cewar idan ba ta nan ba, ba shi da hanyar fita. Baffa kuwa ya ƙi amincewa, ya ƙara ɗorawa, amma duk da haka sai da aka kai ruwa rana sannan aljanin ya bar jikinta ta sume. Haka gidan ya yi shiru kamar ba wani rai mai motsi a cikinsa. Don ko Baffa Rukayya na sumewa, shi ma ya sume. Mintuna 40 Baffa ya farka da atishawa guda uku a jere. Jiki a matuƙar kasalance, kansa na wani irin ciwo, bai ce wa kowa uffan ba, ya miƙe ya yi alwala tare da sallah. Bayan ya ƙare ya sa kansa cikin ƙafafunsa har sai da aka kira magrib sannan ya yi. Nan ma bai yi magana ba sai da ya sallar isha, sannan ya ce Buba ya ɗauko masa allo. Babu musu ya miƙe ya ɗauko masa. Rubutu ya na ayoyin Alƙur'ani ya wanke da Zamzam, sannan ya miƙe da kansa. Ya tado ta, ya ɗaga haƙoranta ya zuba, yana kaiwa cikinta ta zabura da ƙarfin bala'i tare da aman jini da baƙaƙen allurai har da wasu layuka ƙanana-ƙanana da aka yi da siffar tururuwa. Sosai take aman kamar ranta zai fita daga gangar jikinta. Tsayin mintuna 15 ta yi baya, zufa ya wanke mata ko'ina. Cikin murya mai sanyi Baffa ya soma furta alhamdulillah. Su masu Baba Hadiza suka bi bakinsa da faɗin alhamdulillah. Daga bisani wani irin shiru ya ratsa su. Shuɗewar mintuna 3 ta farfaɗo da wani irin kunci mai gumurzun ɗaci ga ruhi. Kana can ta ji kamar ana kwance mata wasu ƙarafuna a jikinta. A hankali kwakwalwarta ta soma rawaito mata abubuwan baya, tana kokawa ga na malam da abin da ya faru da addanta. Ta yi mugun rintsa idanuwanta ba shiri, kwallar bala'i ta subuce mata. Daga sama take jin sautin addanta na amo kamar yanzu take gaya mata su cikin siga mai kona jijiyoyi masu aika sako wa ƙwaƙwalwa take jin su. Zuciyarta da ƙarfi take faɗin, wani laifin kika yi wa Allah ne Rukayya da yake saka miki da wannan sakamako? Me yasa ya raba ki da addanki Hassana? Duk ta ji kunnuwanta sun daina jin komai. Ta ɗora hannuwanta aka daga nan kwancen da take. Sarai ta ce, me ke faruwa da ni Rukayya? Bata yawo ne ba sai ji ta yi ta falla ihu. Jikinta na wani kyarma tana faɗin, adda ba za ki mutu ki bar ni ni kaɗai ba, ba za ki mutu ba. Me yasa Allah ke walagigi da rayuwata? Me yasa? Me na yi wa Allah haka yake jarabta ta tunda na zo duniya ban taɓa jin daɗi ba? Anya ba zunubin ahalina ne ke waiwaye a kaina ba? Cikin zafin nama Baffa ya rufe mata baki da hannunsa, kwallar tausayi ta sarnano masa. Kafin ya ce wani abu ta ture shi, ta ƙara sakin kuka mai ban tausayi. Kana cike da zaucewa take wasu kalamai masu nuni da gajiyawa da ƙaddararta. Baffa na kuka ya so makaranta ayoyin Alƙur'ani masu girma da nuni da ƙaddara da tawakkali ga Ubangijin Muhammad, da wasu ayoyin masu bulala ga zuciyar musulmin kirki akan girman haƙuri, wanda saboda wuyarsa sai da ayoyi suka zo daban-daban a cikin Alƙur'ani. Allah yana cewa masu haƙuri suna tare da ni. Yana karanta ayoyin zuciyarta na laushi gami da tuba da ƙasƙantar da kai ga Ubangijin Yusuf. A hankali kukanta ya cire sauti, tana rera shi cike da tawakkali da yadda da hukuncin Allah. Baffa sai da ya tabbatar zuciyarta ta yi laushi da umarnin Ubangiji sannan ya yi shiru, hawaye na masa layi a fuska, saboda da yawa bayan Allah sun rasa imaninsu saboda kaddarar Ubangiji. Haka dai Rukayya ke cin kuka na banuwa, wanda hakan ya sa ta ɗauki dogayen awoyi, amma hawaye sun kasa tsayuwa sai tunkuɗar juna suke yi. Ji take kwakwalwarta na neman hautsinewa da jini saboda ɗaci da baƙin cikin rayuwar duniya. Ganin haka ya sa Baffa ya dawo dab da ita ya ce, ki yi haƙuri Rukayya, shi al'amari na Ubangiji kowaye kai ya fi ƙarfinka. Hakan yasa idan aka jarabci ɗan adam sai ya ga cewa duk duniya babu wanda ba shi da sa'a tamkarsa, wanda abin ba haka yake ba. Allah ya kam jarabci muminan bayi domin ya yi musu babban sakamako a lahira. Duniya makaranta ce, da kaso ƙalilan ne za su ci ribar zamanta, mafi yawa daga cikinmu makamashin wutar jahannama ne, wasu lazza wasu hawiya. Domin Allah ya riga ya yi alkawarin cewa makamashin wuta mutane ne da duwar watsu, kuma alkawarin Allah ba irin na ɗan adam ba ne, alkawari ne na gaskiya. Kana ke kanki da kike roƙon mutuwa, da kin san fitina da azaba da duhun kabari, da kin kasance mai nadamar furucinki wai cewa Allah ya amshi ranki. Rukayya, mutuwa tana da wani irin zafi da babu wanda ya san kwatankwacin zafin har sai ya ɗanɗane ta. Ko babu shakka sai kowa ya ji raɗaɗin mutuwa, tunda Annabi Muhammad ya ji zafin fitar rai. Ki gyara alaƙar kalamanki ga Ubangiji, domin ko ba daɗe ko ba jima sai kin riske shi. Nan da nan jikin Rukayya ya sanyi da kalaman Baffa, cikin wata murya ta soma faɗin, astaghfirullah, Allah na tuba, na yi tawakkali da hukuncinka, sai dai na kasance mai rauni a cikin bayinka. Ubangiji na ka sassauta min, ba zan iya da azabarka ba. Ta saukar da hawaye masu ƙuna take maganar tsayin lokaci ba tare da ta buɗe idonta ba. Ta sake sakin kuka mai shigaggen sauti. Tana iya ƙoƙarinta ta manta da abubuwan, amma kasancewar rayuwa ajiza ce to ta kasa. Kana wannan karan Baffa bai hana ta ba, domin shi kansa sosai take bashi tausayi, domin ko shakka babu an jarrabce ta jarrabawa mai wuyar amanna.
Bare su Baba Hadiza da suke ta kuka har da majina saboda tausayin rayuwa. Haka dai daren ya soma gudana ba tare da ɗayansu ya rintsa ido ba. Misalin ƙarfe 2 suna zazzaune, sai ji suka yi Rukayya ta ɗaura hannu a kata ce, "Wayyo ni, wayyo Allah kaina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil." Sai kuma ta yi shiru domin wani irin yanayi take ji mara misaltuwa. Ita ce kaɗai ta san fitinar da zuciyarta ke ciki, ta kuma yi amanna da har abada ba za ta taɓa wayar gari a farin dare ba. Sai dai kishiyarsa da ta saba gani tun bata fara gane karatun duniya ba, wato bakin dare. Yanzu bata da kowa, bata da komai sai talauci da kuncin zuciya, wanda ta yi imani babu wani dare da zai zo ya goge mata wannan kuncin har abada. Nan da nan ta ji hawaye sun sake ambaliya a kunnuwanta, wanda babu shakka sun fi tafashashen ruwa zafi da raɗaɗi, kana sun fi aska zafi da tashin hankali ga ƙwayar idanuwanta. Bafa ya lura da hakan, bai yi sanya ba, ya sake buɗe Alƙur'ani, ya fara jero ayoyi masu bishara da aljanna da kuma waɗanda suka kasance Allah yana yaban muminai da kansa. Saboda shi kansa ya san ƙaddarar Rukayya ta fi ƙarfin ɗan adam ya ce ta yi haƙuri, sai dai ta ji daga zance mafi ɗaukakar zance, wato Alƙur'ani, wanda waraka ne da nutsuwa ga zukatan bayan Allah komai girman ƙaddara da muninta. A hankali kuma ta dinga jin sautin na kaurara imaninta, zuciyarta na farfadowa daga magagin kuncin da ta lula, domin tana fahimtar alƙawuran Allah wanda babu shakka za a wayi gari baƙin dare ya zame mata alkhairi. Gefen malam kuwa daidai wannan lokaci bacci yake yi mai cike da rashin nutsuwa. A hankali cikin baccinsa yake ganin wata bakar macijiya mai kai bakwai na sulalowa ta tagar ɗakinsa. Bayan ta sauko, sai da ta yi wani bajewa ta lankwasa kanta cike da sharri, sannan ta faro gadon da yake kwance yana bacci. Agaji yake nema ganin yadda harshe bakwai ke zilalowa yana tunkaro shi. Biyawo ne ba sai jin ta yi a tsakanin cinyoyinsa. Ihu ya saki sosai da ƙarfin da Allah ya bashi. Kana yana ganin jama'a amma babu wanda ya kawo masa farmaki. Sosai yake tada hannuwa sama, komai yake nema oho. Daidai wuyansa ta kai ta buɗe kawunanta ta lankwasa alamar sara. Da wani irin ihu ya miƙe, ya yi sharkaf da zufa, a guje so fita daga ɗakin, amma gam ya ji ƙofar cewar da zai yi a buɗe masa, ya yi tozali da fatalwar Hassana a cikin wani irin yanayi mai ban tsoro. Bango ya soma bi, fitsari da hawaye na masa tsiyaya, bakinsa na rawar tsoro, ya kasa komai sai tura idanu yake yi. Sai da aka kira sallar asuba ɓat ta ɓace masa, ya yi zaman dirshan ya saki wani irin kuka kamar ƙaramin yaro. Yana wannan sai ji yayi an buga masa ƙofa, cikin wace murya ya ce, "Ki wa Allah kar ki shigo, na rantse da Allah na tuba, ba zan sake ba." Cike da mamaki almajirinsa Ibrahim ya ce, "Malam, ni ne Ibrahim, ka buɗe, lokacin sallah yayi fa." Banzaye da shi ya ci gaba da kukansa. Jiki a salibe ya biyo hanya suka yi karo da Ismail. Buta riƙe a hannunsa ya fito daga ban ɗaki. Kallon kallo suka hau yi kafin Ismail ya ce, "Lafiya dai?" Kamar zai yi kuka ya ce, "Gaskiya babu lafiya, saboda al'amarin malam kwanakin nan sun saba wa hankali." Murmushi Ismail ya yi mai ciwo ya dafa kafaɗar Ibrahim ya ce, "Duniya cike take da abubuwan ban tsoro da tashin hankali. Malam da kake gani mutum ne mai ci da addini, sai dai abin da bai sani ba kansa yake yaudara, domin dukkan wanda ya ci amanar Allah zai ɗanɗana kudarsa a duniya ya kuma ɗanɗana a lahira." Jiki a matuƙar sanye Ibrahim ya ce, "Ban gane ba." Hannu ya ja suka yi wani sako, bayan sun zauna ya ce, "Hakika mun yi kuskure mafi girman kuskure Ibrahim. Bawa malam yadda da gaskiya da amana shine kuskuren mu a duniya, domin mazinaci ne, mushriki ne." Da sauri Ibrahim ya ɗaga masa hannu domin tamkar guba yake jin ɗacin kalaman Ismail. Kamalin mutum ne mai sadaukar da kai da bawa abin duniya baya, kamar malam dai bai cancanci wannan ƙazamin ƙazafi daga mutanen duniya ba. Ismail ciza leɓe ya ce, "Ibrahim, tunda baka son ji zan yi shiru har gaskiya ta bayyana mararan, domin hikima ta Ubangiji duk nisan dare gari zai waye, safiya ta bankaɗo wa duniya wane ne malam. Amma ni Ismail na rantse da ido na na sha ganin malam yana lalata da matan aure. Kana ban ce ka yi amanna da ni ba, amma ka saka a ranka kuskure ne yadda da malam, saboda Ubangiji shine kaɗai ya san tsakaninsa da bawansa." Bai jira mai Ibrahim zai ce ba yayi gaba. Jikin Ibrahim ba ƙaramin sanyi yayi ba, dan iya zamansa da Ismail bai taɓa gulmar wani da shi ba. Hasali ma mutum ne mai yawan shiru-shiru da kawar da kai ga sha'anin ɗan adam. Lallai malam in baya wani to yana wani. Nan take ya ji tsanar malam na shigarsa, duk da har yanzu zargi zuciyarsa take yi. Bayan kwanaki 2 abubuwa sayar da dilmiyewa suke yi ga malam, domin dai biyayya da rawar jikin da almajiransa ke yi da shi ta kau, duk da har yanzu ba su tabbatar da gaskiyar al'amarin ba.
Malam na cikin kuyangar kunci da nadamar zuci. Tun ba a yi nisa ba, gefen Rukayya kuwa alhamdulillah za a ce, duk da har yanzu bata daina kuka ba, amma a zahiri da baɗini ta yi tawakkali ga Allah. Bafa kuma nanan na iya ƙoƙarinsa babu dare babu rana domin an kwance asiran da aka yi wa ɗan ƙasa, kuma a zahiri yana dab da samun nasara saboda ya gama gano komai da inda aka yi binne-binnen layukan duk ya sani. Kana dukkan abin da ake buƙata na karya asirai ya tanada, aiki kawai ya rage a fara. Kuma ya yi alkawari a cikin daren yau zai fara da izinin Allah, za a yi ta ta ƙare. Misalin ƙarfe 12 na rana birnin Shehu ta yi baƙiƙirin da wani baƙin hadari wanda ba a saba ganin irinsa ba a tarihin jihar. Tsawa da walƙiya ake yi sosai da wata maɗaukakiyar iska da ke cire musu rufin ƙaramin ƙarfe da rushe gini. Wani irin shiru garin ke ɗauke da shi ana sauraron ikon Allah, kasancewar yau saƙon Allah ya fi ƙarfin kallo ga kowace rai da ke birnin Sokoto. Zukatan munafukai kuwa sai bugawa suke yi da ƙarfin gaske, yayin da bayan Allah ke roƙon Ubangijin Musa da Harun ya nuna musu wucewar hadarin lafiya. Tsayin awa ɗaya hadarin bai yi ruwa ba, bai kuma saduda akan barnar da yake ba. Almajiran malam sai addu'a suke sosai, yayin da malam ke zargin domin sa ne wannan bala'i ke sauka. Sosai zuciyarsa ke kwankwasa. Can sai ji aka yi wani abu ya yi ƙara da wani haske mai ban tsoro. Wuta ta soma tartsatsi ga bishiyar gidan malam. Alamar aradi ta faɗa masa. Tsoro ne ya bayyana zahiri ga dukan wanda ke fake a zauren. Malam cike da tashin hankali ya ɗora hannu a ka, gumi na tsatsafo masa. Yana wani rawar tsoro, ganin Allah na ikonsa cikin hikima da tsari madaidaici. Haris ne ya fara lura da malam cike da gulma ya taɓa Ismail, shi ma yana gani ya taɓo Ibrahim. Har dai sai da aka taɓo dukan wanda ke zauren sannan aka hau kallon kallo. Can Haris ya ce, "Malam, lafiya kuwa?" Ƙoƙarin saitawa yana share gumi ya ce, "Babu komai, Harisu." Yaƙe yayi da cewa, "Malam, babu komai, amma ana sanyi kana gumi?" Kallon Haris yayi ido cikin ido, amma da sauri yayi ƙasa da kansa saboda wani tsoro da ya bankaɗo masa. Kafin Haris ya ce wani abu, Ismail ya ce, "Duniya budurwar wawa, komai kake yi yau da gobe sai Allah ya nuna ma iyakarka. Mu je dai domin babu kokwanto, komai nisan dare gari zai waye." Shiru gurin ya ɗauka da shi yayin da zuciyar malam ta ƙara tsunduma cikin kogin tunani. Yana lalubo ko sun gane shi ɗan ta'addar Allah ne. Bai gama bawa kansa amsa ba, Hassana ta bayyana a gabansa da ƙarfi ya ce, "Alu." A firgice ja da baya yana neman gurin ɓuya. Cikin rawar murya yake faɗin, "Ki wa girman Allah ki daina bibiya ta, na tuba, na yi nadama, kuma na rantse da ‘'yata Sa'adatu ba zan sake ba." Cike da tashin hankali su har suka furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, rantsuwa kake da wani kuma ba Allah ba?" Dagowa ya dube su, hawaye yana kwaranyo masa ya ce, "Za ta kashe ni wallahi." Sororo suka yi kafin Haris ya ce, "Wace ce?" "Bibiya ta take yi kullum ba dare babu rana. Ta hana ni sukuni." Cike da jin haushi Ismail ya ce, "Wace ce ke bibiyar ka?" Sai da ya ja majina ya ce, "Zan faɗa, don Allah kar ki kashe ni. Ga ta nan ku kama ta, wallahi zan faɗa muku idan har za ta daina bibiya ta." Kwafa kowa ya yi da bayyanuwar ayoyin tambaya a fuskokinsu, domin yau dai jita-jita na neman zama gaskiya. Tsayin lokaci suna cikin wani yanayi, wata sowa mai kukan ruwan sama ta taso, kana ba ruwan ake ba. Malam gaba ɗaya ya ruɗe ya rasa tudun dafawa, jiya ke yi a ransa tamkar ya yi hauka. Can cikin wata murya ya sake ƙwalla ihu sakamakon wata fatalwa mai siffar tsoro da ta da tsigar jiki da ta taso masa. Iya kallon malam ba ta da kwakwarar tsoka balle a yi tunanin fata a gare ta. Wasu irin farata ne zako-zako a jikinta. Sosai malam ya rintse ido da faɗar, "Zan faɗa, don Allah ki yi haƙuri, zan faɗa." Cike da tsoro ya soma labarta wane ne shi da irin shekarun da ya ɗauka yana ta'addanci a duniya da sunan malamin sunna. Sosai suka sulale ƙasa suna jin ta'addancin Alu Malam, wanda hankalin dukkan wanda ya san malam a zahiri baya iya ɗauka. Masu rauni daga ciki kuwa sai kuka suke tamkar mata. Ba komai suke wa kukan ba kamar fitsari akan Ƙur'ani da shirka da Ubangiji, saboda zina da harkar bokanci ba sabon labari ba ne. Da yawa malamai suna shiga inuwar musulunci suna cin duniyarsu da tsinke, amma mafi munin kuskure wulaƙanta Alƙur'ani wanda zance ne na Allah ba wani mutum ba. Haris da Musa zukatansu sun fi kowa yin baƙiƙirin, ji suke yi tamkar zuciyarsu ta tarwatse tsabar baƙin ciki da nadama. Sai yanzu ne suke takaicin auren 'ya'yansa. Kunci suke ji kamar su kashe malam ko su binne shi da ransa kowa ma ya huta. Suna wannan tunani kowa sai jin saukar abu yayi akan malam. Ibrahim ne ya kwankwatsa masa dutse a ka saboda tsabar baƙin ciki. Da sauri aka riƙe shi yayin da malam ya zube a ƙasa sumamme. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar Wahid Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani.
Tarwa da fadakarwa da nishaɗi a